Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Sudan ta Kudu ta ce wajibi ne a daddale tukuna akan yawan ƙarin sojojin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke son turawa ƙasar. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. Bayan Birtaniya ta yanke shawarar ficewa daga Tarayyar Turai, an samu ƙaruwar ƙiyayyar da ake nunawa baƙi. Wasu har ma sun fara ficewa daga ƙasar. Ko ya kamata a kashe su ko kuwa a ƙyale su? Tambayar kenan da ake yi wa masu kallon wani shiri a intanet, inda wasu 'yan banga ke kama masu aikata miyagun laifuffuka a Kenya. Gwamnatin Sudan ta Kudu ta ce ta amince bisa manufa ta ƙyale wasu ƙarin sojojin kiyaye zaman lafiya 4,000 na Majalisar Ɗinkin Duniya su je ƙasar domin inganta tsaro. Sai dai gwamnatin ta ce wajibi ne a daddale tukuna akan yawan sojojin da ƙasashen da suka fito da kuma irin makaman da za su yi amfani da su. Dubban jama'a ne dai suka tsallaka cikin Uganda domin neman mafaka. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
Haka rayuwa ta koma a Sudan ta Kudu. Waɗannan iyalan sun bar gidajensu da abin zaman garinsu. Gwamnatin Uganda na tsugunar da su a sansanonin 'yan gudun hijira. Da yawansu sun zo ne daga Yei a tsallaken iyaka, inda sojojin gwamnati da 'yan tawaye ke shirin gwabzawa.
They sent the information.
Sun aiko da saƙon cewa mu fice daga garin Yei saboda suna shirin afka masa. Sun ce mu yi ta kanmu.
'Yan yarjejeniyar kawo zaman lafiya a Sudan ta Kudun ta ruguje a watan Yuli sakamakon barkewar fada tsakanin dakaru masu goyon bayan shugaba Salva Kiir da masu ra'ayin mataimakinsa Riek Machar, wanda daga baya ya tsere daga ƙasar, inda aka hallaka mutane wajen 300. Gwamnati ta amince bisa manufa a ƙara tura dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa can. To amma har yanzu ba a daddale akan wasu bayanai ba. Dubun dubatar jama'a sun ci gaba da barin garin Yei da kewayensa saboda fargabar yaƙi. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudun ya ce an hana shi zuwa garin. Kwamishinan kula da 'yan gudun hijira ya ɗora laifin abin da ke faruwa akan shugabannin ƙasar.
You have no right to inflict on them your own people.
Ba ku da 'yancin jefa jama'ar ku cikin mawuyacin hali, ya kamata ku san ciwon kanku, ku cimma yarjejeniya kan yadda za ku tafi da matashiyar ƙasar ku.
How to manage this young country.
Ba a san abin da gobe za ta haifar ba, saboda da alama shugabannin Sudan ta Kudun da ƙasashen duniya sun kasa gano bakin zaren rikicin.
To, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kusan watanni 3 bayan Birtaniya ta kaɗa ƙuri'ar ficewa daga Tarayyar Turai, wasu ƙungiyoyin taimakawa al'umma sun ce an samu ƙaruwar yawan baƙin da ke ficewa daga ƙasar saboda suna fuskantar ƙarin ƙiyayya ko kuma ana kai musu hari. Wasu kuma na komawa yankunan da baƙin suka fi yawa domin samun kwanciyar hankali. Ƙadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Wata guda da ya wuce, Elizabeth tana zama ne a London, inda take yi wa wasu manyan manajojin kamfanoni aiki a matsayin jami'ar tuntuɓa. Amma yanzu ta koma Budapest. Ta ce bayan zaɓen raba gaddama na ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai, an kai mata hari.
An fara ne da ce mun, "Ke baƙuwa, ki koma ƙasar ku yanzu," da dai sauran abubuwa haka. Mutumin da ya buge ni ya ji min rauni a hannuna. Gaskiya ina jin da wuya mu sake komawa Burtaniya. Mun samu sabuwar rayuwa a nan Hungary.
Cibiyar kula da harkokin 'yan gabashin Turai da ke yammacin London ta ce akwai mutane da yawa da ke zuwa neman tsaro.
Daga aikin da muke yi, mun gano cewa mutane na nazarin sauya unguwanni, suna neman tsaro, suna neman unguwanni da mutanensu ke da yawa sosai don su samu nutsuwa. Abu mafi muhimmanci kuma, suna son wuraren da za su iya samun taimako.
Bayan kashe Arek Jozwik, ɗan ƙasar Poland mai shekaru 39, a Harlow a arewacin London, 'yan sanda sun ce a binciken da suke yi akwai yiwuwar kashe shin da aka yi yana da alaƙa da tsanar baƙi. 'Yan sandan sun ce suna so su baiwa al'ummomi tabbacin tsaro, sannan suka ce alƙalumansu na hare-haren da ake kai wa baƙi a London sun yi ƙasa zuwa yadda suke kafin zaɓen raba gaddaman.
Na ji cewa al'ummomin ƙasashen Turai na jin cewa ana fakonsu. Wannan shi yasa muka ƙara ɗaukar matakai a wuraren.
Yayin da Birtaniya ke ci gaba da shirye-shiryen ficewa daga Tarayyar Turai, mutane da yawa a ƙasar na ganin wannan ya ƙara fito da rabuwar kai a tsakanin al'ummomi da har yanzu ba a magance ta ba.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Gidan rediyon Faransa ya ruwaito cewar ministan shari'a na Gabon Serafin Mundunga ya yi murabus don nuna rashin amincewa da zaɓen shugaba Ali Bongo. Hakan na faruwa ne yayin da jagoran 'yan adawan ƙasar Jean Ping ya yi kiran yajin aiki gama gari a duk faɗin ƙasar domin nuna adawa da abin da ya kira zaɓen da aka tafka magudi a cikinsa. Bam na uku ya fashe a Kabul, babban birnin Afghanistan. Har yanzu dai babu ƙarin bayani akan ainihin wurin da abin ya faru ko kuma yawan mutanen da al'amarin ya shafa. Tun farko wani harin kunar bakin wake da 'yan Taliban suka kai a kusa da ma'aikatar tsaron ƙasar ya halaka mutane 24 tare da jikata wasu ƙarin 91. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi kakausar suka akan Saudiya. A wata sanarwa gabanin fara aikin hajin bana, ya ce wajibi ne ƙasashen musulmi su sake duba yadda Saudiyar ke tafiyar da aikin na haji. Bana da 'yan Iran ɗin ba za su yi hajin ba bayan rugujewar tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. Tuko Macho, wanda ke nufin muna sa ido da harshen Swahili, sunan wani shiri ne da ake iya kallo a intanet, wanda ke nuna wata ƙungiyar 'yan banga tana kama masu aikata laifuffuka a Kenya. Sai kuma su tambayi masu kallon shirin ko ya dace a ƙyale su ko kuma a kashe su. Shirin dai yana taɓo abin da ke faruwa ne a zahiri a ƙasar ta Kenya. Kare Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Labarin wani ɗan fashin mota ne da 'yan banga suka danƙe. An yayata laifukan da ya aikata a intanet sannan aka ba jama'a damar yanke hukunci. Ko ya kamata a bar shi ko kuwa a kashe shi? Wasan kwaikwayo ne kan wani labari na ƙirƙira wanda aka watsa a shafukan sada zumunta na intanet. Amma a Kenya wannan wani abu ne sabo wanda ya shafi rayuwar mutane. Jim Chuchu ne ya shirya fim ɗin. Abin da ya ja hankalin shi kuwa shine yaya Batman ɗin Kenya zai kasance idan aka ce Nairobi ne birnin Gotham.
Muna da dillalan miyagun ƙwayoyi, akwai kuma mutanen da aka kashe, akwai wasu mutanen da ke satar miliyoyin kuɗaɗe, bayan 'yan wasu watanni kuma sai su nemi mukamai a ƙasa. Mutanen Kenya kuma na ji kamar ba su da ta cewa, ba a aiki da shawarorinsu, saboda haka ina jin wannan zai ƙayatar da su idan suka ga ana aiki da ra'ayoyinsu.
Wata mata mai wa'azi a coci da aka zarge ta da tserewa bayan ta buge wani da mota ita ce ta biyu da ta shiga hannun 'yan bangar. Sakamakon jin ra'ayin jama'a a kanta ita ma ya nuna abu guda, ita ma hukuncin kisa ne a kanta. Wani abin sha'awa, ƙuri'ar da masu kallo a intanet suka kaɗa ta yi daidai da hukuncin a zahiri, mai yiwuwa saboda fim ɗin ya ɗauko abin da ke faruwa ne a zahiri a Nairobi. An yi ta zanga-zanga a Nairobi lokacin da aka kashe wani lauya mai kare haƙƙin ɗan adam, Willie Kimani, tare da wasu mutane biyu. Lauyan ya kai ƙarar 'yan sanda ne saboda gallaza mutane. An zargi 'yan sanda huɗu da hannu a kashe shi. Sunan fim ɗin da ake nuna a intanet Tuko Macho da harshen Swahili, abin da ke nufin muna kallo, kuma da gaske 'yan Kenyan na kallo, kuma suna tattauna batun yin adalci.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana buga wasanni da dama a Turai a tankaɗe da rairaya domin shiga gasar cin kofin duniya ta 2018. A halin yanzu dai Italiya tana cin Isra'ila da ci 2-1. Kuma Diogo Costa ya zira ƙwallo ɗaya a yayin da Spain take cin Liechtenstein da ci 4-0. Tun farko kuma Austria ta doke Georgia da ci 2-1. A wasan tennis kuma, a cigaba da gasar US Open, Kyle Edmund ya sha kashi a zagaye na huɗu a hannun Novak Djokovic mai matsayi na ɗaya a duniya. Abin da ya fi bada mamaki a yau da ya shine yadda Rafael Nadal bai ji daɗi ba a hannun Bafaranshe Lucas Pouille. Haka ita ma Johanna Konta an yi waje da ita. A tseren motocin Formula 1 kuma, Nico Rosberg ya lashe gasar Grand Prix ta Italiya. Wannan nasara dai ta sa yanzu ratar maki biyu ce ke tsakaninsa da zakaran duniya Lewis Hamilton. Hamilton ɗin ya faɗawa abokin tseren nasa na Mercedes cewa tsaikon da ya samu a farkon tseren laifinsa ne. To za ku iya samun duka waɗannan labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.